Yadda jama'a ke fita zuwa neman abin rufin asiri kenan a yayin da gari ya waye. To sai dai kash, da dama daga cikin bukatunsu ba za su tabbata ba sakamakon ƙarancin takardun kuɗi da ake fama da shi yanzu a faɗin Najeriya. Wannan matsala ta girma ta giniga har ma ta fara shafar gudanar da harkokin iyalai, kamar yadda Malam Haruna Adamu, wani magidanci a nan Bauchi, ya tabbatar.
Yanzu haka tun safe nake so na samu yadda zan saya ɗan abin miyar don tura gida, abu ya gagara.
Me yasa kenan?
To in ka je sai a ce maka babu, in ka je sai a ce maka babu. A irin wannan ba haka ba ne. In ma gwamnati tana son ta wani abu, a hankali ake irin wannan abu har mutum su fahimta. Amma mu ba ilimi sosai ba, ba kuɗi sosai ba, ba hanyoyin sadarwa ba. In ka je ɗin ma a ce maka ba network.
Wannan hali da aka shiga ne ya sanya ƙungiyar ma'aikatan bankuna ta ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki a wannan masana'anta neman lallai ilallan babban bankin ƙasar ya ranguntawa jama'a ta hanyar wadatar da ƙasa da kuɗaɗen gudanar da harkokin yau da kullum. Alhaji Maniru Sani ɗaya ne daga cikin wakilai, wato agent na bankuna, kuma mai gudanar da sana'ar POS, ya ce akwai buƙatar sake duba wannan lamari.
Eh, a gaskiya alal haƙiƙa wannan ƙarancin kuɗi mu gaskiya ya shafe mu. Kamar mu da muka zama agent na banki ma, mukan je mu nemi kuɗi a banki sai a ce 10,000 ne za a iya cirewa a wannan rana.
Ya tabbata ya shafi yawan mutanen da kuke gani suke zuwa gaba gare ku kenan suke cire kuɗi yau da kullum.
Eh, gaskiya ya tabbata ya shafi mutanen da suke zuwa ciran kuɗi a wajenmu, tunda mutum zai zo mun saba da shi, kwastoma ne, amma za mu ce masa babu.
Amma kuma a mahangar ƙwararru, matakin rage yawan madarar kuɗi a cikin ƙasa ɗaya ne daga cikin matakan da babban bankin Najeriya, wato CBN, ke ɗauka a irin wannan lokaci. Farfesa Bala Dalhat Suleiman ƙwararre ne a fannin tattalin arziki, ya kuma kawo dalilan ɗaukar wannan mataki.
To idan babban banki ta ɗauki tsawon lokaci ba ta buga kuɗi ba, akan samu ƙarancin su a cikin al'umma. Na biyu, akwai abin da kiransa demonetization, shine idan aka samu yanayi na an janye wani yanayin kuɗi daga ciki. Misali yanzu kaga kusan ₦5, ₦10, ₦20 kamar babu su da yawa. To zai kawo ƙaranci na manya-manyan. Na uku shine babba wanda idan gwamnati tana so ta janye adadin kuɗin saboda ta hana cincirindo wajen sayan waɗansu nau'in kayayyaki a kasuwanni, misali abinci. To yanzu kamar yawancin kasuwannin mu na ƙauyuka sukan yi amfani da madarar kuɗi ne. To gwamnati sai ta ɗan janye ba da kuɗin saboda mutane idan suka shiga kasuwanni, idan suka shiga da kuɗi ƙalilan, suna ji suna gani haka za su bar kayayyakin.
Halin da ake ciki, duk ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin ofishin babban bankin Najeriya a nan Bauchi ya ci tura, amma wani jami'in bankin da ya nemi in ɓoye sunansa ya shaida min cewa ƙarancin takardun kuɗin na daga cikin tsare-tsaren gwamnati na ƙoƙarin zabarar da tattalin arzikin ƙasa. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.